Sayyiduna Umar shi ma ya fito ne fa zai je wai ya kashe manzan Allah. Ya fito da fishi yana ce yau dai je ko shi ko manzan Allah, kowa ma ya huta. A tafiya aka ce masa, kai kuwa ai ya kamata ka farka, ka san a gida ma yanzu manzan Allah ya yi shuka kuma shukan ya tsiro. Ƙanwarka wance Fatima ta yi imani da ita da mijinta. Ya ce eh, mu ne za a yi wannan abun kunyan a wajenmu? Kawai sai ya gidan ƙanwansa. Na zuwa sai samu suna karatun ƙur'ani da su da malaminsu. Suna jin motsinsa sai suka ɓoye malamin ƙur'ani. Shikenan ƙanwan ta fito. Ya ce na ji kuna wani motsi, meye kuke yi? Ya ce, ta ce babu abin da muke yi. Me kuwa muke yi? Sai a ku bayyana min abin da kuke yi, abin da kuke ɓoyewa. Sai ya kama mijinta da faɗa, ya kama mijinta da duka. Sai ta zo tana jansa, tana fisgo shi, tana ce ka bar min mijina abokin gaban Allah, ka bar min mijina abokin gaban Allah. Yana juyowa ya ɗaga hannu ya falfala mata mari, sai ga jini yana fitowa daga kunnanta. To wannan yanayin kawai sai ya saka shi tsoro. Sai ce to maganan gaskiya ku bayyana min abin da kuke yi. Ce wannan ƙur'ani ne, ƙur'ani kuma la yamassuhu illa al-mutahharun, baka da tsarki ba za mu barka ka taba ba. To yaya ake tsarkin? Ce yadda kaza kaza ake yi. Aka nuna masa, ya je ya dawo. Sai aka bashi. To dama ya iya karatu shi, dan yana cikin waɗanda mutane 7 ko mutane 17 wanda suka iya karatu a Makka. Ya karɓa sai ya karanta Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Ya karanta ayoyi 7 kawai sai ya ji imani shi ma ya mamaye zuciyarsa. Shi wannan magana haka yake da daɗi. Ai wannan ba maganan mutum ba ne, wannan maganan Allah ne. Ku kai ni gurinsa. Aka kai shi, aka hangi Umar yana zuwa, aka ce to gafa Umar fa. Manzo Allah ya ce ku bar shi, inda alheri ya zo dai same ta, inda sharri ya zo dai same ta. Yana zuwa ya ce wallahi na zo na yi imani ne, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shikenan dama manzon Allah ya yi addu'a ya ce Allahumma a'izzal Islama bi ahdi umaraini, Allah ka girmama musulunci da ɗaya daga cikin Umar guda biyu, ko Abu Jahal ko Sayyidina Umar. Sai Allah ya zaɓi Sayyidina Umar, shine ya bashi wannan abin nan din. Daga ranan ko Sayyidina Umar shi ya fara bayyana musuluncinsa, ya fito yana ɗaga murya yana shahada, kowa yana leƙowa sai ya ga Umar ne, sai ce a, sai ya koma. Sabiya da Umar ba wasa bane, ba wasa bane.